Masana da dama sun yi wallafe-wallafe akan wasu nau'i na mutane waɗanda su ba masu hankali ba, su ba mahaukata ba. Idan ka duba shigarsu da yanayin mu'amalarsu, za ka iya cewa taɓaɓɓu ne, amma idan ka saurari lafizansu da kaifin harshensu da kaifin tunaninsu, za ka tabbatar da cewa waɗannan mutanen ba mahaukata ba ne. A wani sahu za mu saka su? Sai wasu daga cikin malamai suka sa musu suna Uqala'ul Majanin. Akwai wani littafi da na taɓa karantawa shekaru da ɗan dama a baya wanda aka rubuta a wannan babin. Mahaukata suna da fikirori, suna da tunani kala-kala waɗanda wani lokacin ka ji shiririta ne, wani lokacin ka ji wata magana ta hankali ta fito daga bakin mahaukaci. Sai dai su irin waɗannan mutanen da'iman idan ka zanta da su za ka ji maganganu na hikima, maganganu na azanci, maganganu na hankali waɗanda tantagaryen masu hankali ba za su iya faɗin su ba. In kuka ga wani mai hankali ya faɗi irin waɗannan kalaman, to ya kai ƙololuwa a cikin masu hankali ɗin. Wannan tsohon da kuke gani ɗaya ne daga cikin irin waɗannan mutanen da ba sa cikin zallar masu hankali, ba sa kuma cikin zallar mahaukata. An sha tattaunawa da shi akan abin da ya shafi siyasar Najeriya, kuma a ji wasu kalamai masu tsada suna fitowa daga bakinsa da wasu shawarwari masu zurfi waɗanda suka shafi jagorancin ƙasar nan. Wannan wani bawan Allah ne ya zanta da shi akan shugabancin Najeriya game da takarar Atiku Abubakar, ya ba da amsa da cewar Atiku Abubakar bai taɓa yin shugaban ƙasa ba, balle a ce in ya hau zai abin kirki ko abin banza. Sai dai ya yi mataimakin shugaban ƙasa ne, shi kuma mataimaki ba shi da ta cewa sai abin da ubangidansa ya ce. Daga nan gurin aka yi masa tambaya akan Bola Tinubu da dai wasu maganganu waɗanda aka tambaye shi kuma ya ba da amsa.
Alaikum salam.
Alhaji, kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Sai a gurguje saboda kana da inda zaka je.
Eh.
Yanzu dai Najeriya ta rikici. Rikici wanda ta yi ba faɗa ba ce, ba wani tashi hankali ba ne. Sun fita da 'yan takara, APC sun tsaye da Tinubu, PDP sun tsaye da Atiku, NNPP sun tsaye da Kwankwaso. Ga su dai kowa ta tsaye da gwaninsa. Kuma yawanci suna cewa wai wane in ya samu za mu ji daɗi, wane in ya samu za mu ji daɗi. Shin Allah ne yake ba da daɗin ko dai shi mutum ya hau mulki tukun ake samun daɗi?
Eh, duk wani abu daga Allah yake.
Haka ne.
Duk wani abun da ka wani lokaci da ka ga wani yana da alaman da a samu sauƙi idan in ya je wannan waje.
Haka ne.
To, amma akwai lalurori da dama wanda shi bai gani ba, amma sai ya je wajen tukuna sai je gamu da waɗannan lalurorin da zai kankare shi, wato zai tsare shi. Abin da ake nufi da samu gare shi nan sai ga an samu akasin haka. To, saboda haka duk wani abun da da mu nema, sai dai mu nema ga Allah. Allah ne kawai yake da ikon ya gabatar da wani abun da ya so ya gabatar da shi. Domin shi mutum zai iya samun wani lalura da zai tare shi. To kaji yadda mu muke kuskure kenan. A maimakon mu roƙi Allah, ko da mun san halinsa, to mu koma ga Allah nan, to sai Allah ya tabbatar mana da shi. To kaji yadda abun yake tafiya kenan.
To yanzu kamar shi Atiku ya taɓa yin shugaban, ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Da kuma gashi yanzu ya dawo zai yana neman shugaban ƙasar Najeriya. Kana ganin a zamanin shi abin da suka yi za su iya zai canza hali ne ko za su maimaita ne? To nake so mu ji ko haka ɗin zai iya yi.
Atiku mataimakin shugaban ƙasa ba shugaban ƙasa ba ne.
Haka ne.
Ba dole ne shugaban ƙasa ya ta ba shi shawara ya ce to wane kaji kaji abin da yake tafiya ba. Shi mataimaki ya yi sai abin da aka ce masa. Na Atiku abu dai ina nan a ɓoye yanzu. Dai kyautata ba dai kyautata ba, wannan Allah ne kuma ya san wannan. Saboda haka shi mataimaki ya yi. Amma kamar da ce ya yi shugabancin ne tukuna ya juyo zai dawo kan shugaban. To da ce watakila ya yi kuskure masu dama, da ya yi kuskure masu daman nan zai dawo ya gyara. Wannan nashi daban, wannan mataimaki ne, sai abin da aka ce mishi.
Yanzu wani fata kake masa?
In Allah ya bashi?
Shi wane?
Atiku.
A Atiku, mu masu gyara ne. Muna son waɗanda za su gyara Najeriya. Da ina faɗa ma yara na nake cewa da hatta a asibiti, kai wanda ka kawo mara lafiya kana da abinci, mara lafiyan ina da abinci son uku a rana. To irin wannan babu. Da muna da ruwan famfo, kowane anguwa da ka je ka samu famfo an girki, ana ɗiban ruwa. Kai inda baka da famfo a gidanka, da ka je famfo nan ka ɗibi ruwa. Kamar mu da muka zo mun na je na da famfo, wallahi a gindin famfo nan da mu yi ɗauraya, da mu yi komai mu ɗiba mu je mu shanya, ba ruwanmu da neman maganan ruwa. To irin wannan yanzu babu da waɗansunsu. Magani a asibiti babu shi. To mu masu gyara ne muke nema. In dai gyara, me dai hana?
To yanzu mun gode, mun dawo ta gefen shi Tinubu kuma yanzu. Kai kana ganin Tinubu, Buhari yana kai ana kuka Buhari Buhari kaza, tunda shi Allah ne yake bada mulki.
Haka yake.
Allah ne kuma yake bada abinci.
Haka.
Allah ne kuma yake bada arziki.
Haka ne.
Amma a zamani za a ci a zamanin wane an wahala, zamanin wane an wahala.
Kuwa.
To yanzu kowa yana kuka da wayansu, suna kuka da zamanin Buhari, wayansu ba sa kuka da zamanin shi, kuma gashi shi ya kawo dan takararsa Tinubu. Wani shawara zaka bayar akan shi Tinubu?
A'a, shi Tinubu, Buhari ne ya zo da shi.
Haka ne.
To domin watakila shi Buhari ya ga kuskure kuskuren da ya yi. To tunda ya kawo ɗan takara, in ɗan takararsa na ya ci, watakila dai ba shi shawara ce to ga gyaran da nake so ka yi mini. Kana saurara na maganan ko? Ya zo da shi ne akan watakila akwai kuskure kuskure kuskuren da ya yi. Suna so wannan fati su gyara.
Kuma yanzu mutane da yawa suna kuka kan Tinubu akwai shekaru, ba shi da lafiya. Ni kuma na yarda kan komai Allah ne yake sa.
Ya haka yake.
Da lafiya da rashin lafiya duk tana hannun Allah.
Haka ne.
Kuma ana ganin ba shi da lafiya sosai, shi mara lafiyan zai iya tafiyar da mulkin mutane kusan miliyan 200, ko kuma dai wani shawara ka zaka bara kai?
Eh, ni shawaran da dan bayar, su waɗanda suka zo, shi wanda ya jawo shi, to ai ba shi kaɗai ba ne ai. Dai yi shawara ne da waɗansu waɗanda 'yan fati ne, su kuma za su auna shi. In sun ba sun yarda da shi ne suka zo suka tsaye da shi ba, da ba su yarda da shi ba, ba za su tsaye da shi ba. Mu fatanmu, ko da bai da wani lafiya, cikakken lafiya wanda waɗansu suke ganin, Allah ya bashi lafiya, in shi ne zai gyara. Mu gyara ne muke nema.
Alhamdulillah.
Ɗan uwana, mun tashi lokacin nan komai ina da sauƙi, komai da ka kama da sauƙi ka ce. Mu gyara muke nema a nan Najeriya. In shi Tinubu dai in ya ci dai gyara, to Allah ya bashi lafiyan da dai mana gyara.
To a gurguje dai kan mu bata maka lokaci, mun ji shawaranka. To yanzu dai 'yan Najeriya wani addu'a kake da shi akan wayannan wanda suka fito suke neman shugabancin mutane kusan fiye da miliyan 200, kuma wani shawara kake ganin zaka sake ba ma su 'yan takarar in Allah ya ba su wannan mulkin?
Na farko ina magana da su 'yan Najeriya tukuna. Su san duk wani abu kaddara ne. Muna fatan waɗannan 'yan takarar da aka zo da su, karkace a wancan ba nawa ba ne, ni ba na so ya yi wani bajinta. A'a, wane ne nawa, ina so shi ne da ya ci ya yi min bajinta. To, idan in haka bai samu ba, mu muna fatan cewa Mu taru gaba ɗaya mu yi addu'a Allah ya taimaka mana, ya ba mu wanda zai taimaka mana ya yi mana gyara. Ni nawa shawara ke.
To su 'yan takaran fa?
'Yan takara, to su duba dukansu 'yan ƙasa ne. 'Yan takarar, ni shawaran da dan ba su ke. Dukansu 'yan ƙasa ne.
Ko a baya mun taɓa kawo muku wata zantawa da aka yi da wannan bawan Allah, inda ya yi magana akan matsalar siyasar Najeriya da halin da Najeriya take ciki.
Yanzu muna tare da malami Malam Isa, za mu fara da gaisuwa akan inda ya kamata. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
To, gashi kullum gari ya waye yanayin Najeriya canzawa yake yi. To, za ka iya ba mu labari ɗan kaɗan akan lokacin su Sardauna suka yi nasu mulkin, wani irin fafata akwai haka su ma suka yi, ko kuma dai wannan ne kawai azalumai ne suka zo su mana zalunci, ko kuma haka dai yanayi ta canza?
A'a, abun ba haka yake ba. Lokacin da su Sardauna aka miƙa musu mulki, wannan gidan mai wanda ake tona mai a jihar sayar babu. Babu railway, babu airway, ba mu da university ko ɗaya a ƙasarmu. Gidajen rediyo ba mu da shi. Dewa abubuwa, amma a shekara 3 da aka ba su Sardauna wannan mulki, muka samu railway, muka samu airway biyu kenan.
Shekara 3.
A shekara 3 muka samu university guda huɗu a Najeriya.
Duka shekara 3.
A shekara 3 duka.
Iko Allah.
A wannan shekara 3 ne muka samu ba mu da famfo na shan ruwa. A nan ƙasar, a wannan shekara 3 aka samu wannan, muka samu famfo ana ba mu kyauta a ƙasar nan. Asibiti a shekara 3 ne aka gina General Hospital na Makurdi nan. In aka lokacin da aka gina, kai mai mara lafiya in aka zo da kai, da ka ci abinci kyauta ne, son uku ake ba da abinci, da safe kamu da ƙosai, da rana kuma shinkafa da wake da doya, da yamma kuma a tuƙa tuwo. A duk waɗannan abin da muka samu, mai ana sai da shi kwabbai guda 6 diesel lita 1. Fetur kuma ana sai da shi kwabo 10. Aka gaya masa Sardauna cewa wannan kuɗin da aka sa ya yi kaɗan, a ƙara. Sai ya ce a talakawa ba za su shiga moto ba kenan. Mu mun yi kuwa domin talaka ya samu shi ma ya shiga moto. To, tun da su Sardauna suka wuce, shi kenan ba kowa ya zo zauna wajen zai ce a yi ƙarin kuɗin mai. Ƙarin kuɗin mai dai. Ba dan manta ba, Obasanjo da ya ƙara wajen son huɗu ko uku ne. Ya ƙara kuɗin mai ya kai son uku. Kowa ya zo ƙarin kuɗin mai. Kowa ya zo.
Yanzu a
Baban gida ne kaɗai lokacin da aka ce masa ya ƙara sai ya ce a'a. Damuwanmu ba nan yake ba, mu nemi wajen da we solve our problem. Abin da ya ce musu kenan.
To shi man da Abacha zo shi ya ƙara ko bai ƙara ba?
Ya ƙara.
Ok. Baban gida ne da bai ƙara ba.
Eh, baban gida bai ƙara ba.
Da Sardauna.
Ya ce mu nemi hanyar da damu waɗannan problem da yake damu mu za mu yi solving nashi. Abin da ya ce musu kenan. Bai sake ce musu.
To ni da abin da yake bani mamaki yanzu, a maganar da ka faɗa na maganar su Sardauna ba su ƙara ba, baban gida bai ƙara ba, kuma Najeriya an zo na lafiya, an ci lafiya, komai na tafiya daidai.
Na faɗa maka.
To yanzu wayannan da suke ƙarawa me suke da kuɗin, ko kuma suna da wani manufa ne?
Yanzu da ka tambaye ni kuma ni ina kusa da su ne.
Haka ne.
In ka tambaye ni, ni dai na san ƙari kawai ake yi. Yau mai a cewa sai ka cire 200 ka sayi lita 1. Don ɗauki moto na station wagon In je a zuba mun mai lita, a cika mun tanki na, sai an cika ₦180 ne.
Yanzu ga wani tambayar da zan yi. A shi kana ganin ba yanayi ba ne sa ake yawan ƙara mai, ko kuma dai zalunci ne sa ake ƙara mai?
Su dai ba su duba, ba su Yanayi ne, ba su duba talakawa.
Tausayin talakawa. Okay.
Da ce suna duba talakawa, damuwan talakawa ko.
To fa 'yan Najeriya, lokaci yayi da ya kamata a ce mun waye. Maganar cewa ni dan jam'iyya kaza ne ko wani dan jam'iyya kaza ne ta wuce. Duk ya kamata mu haɗa tunaninmu waje ɗaya, mu riƙa shawara da juna wajen wa ya dace mu zaɓa. Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ya ji hankalin mutane game da su tsaya su yi mutum, ba wai su yi jam'iyya ba.
Babu maganar wai wata jam'iyya, babu. Kowace jam'iyya mutumin kirki ya zo a taimake shi. Batun magana a makale wa wata jam'iyya guda ɗaya a ce sai ita, a ɗauko rubabbe a makala mana a ce sai shi, an daina yin wannan kwata-kwata gaba ɗaya. Idan sun zo suna shugabancin, kowa yi yake yi. Da haka duk inda kuga mutumin kirki, ku yi ƙaura, ku je ku jefa masa, ku angiza shi, ku tura shi ya tafi dai.
Ba shakka wannan muguwar fikira ɗin wasu ne daga cikin 'yan siyasa waɗanda suke so su yi ta mulkan mutane suka cusa mutane wannan ra'ayin. Amma in banda haka, nagartar ɗan takara da takonsa, adalcinsa, gaskiyarsa, amanarsa su ne abubuwan da ya kamata a duba, ba wai jam'iyyar da ya fito ba. Ban san yaushe tunanin mutane ya juye, hankalinsa ya gurɓace ba. Kawai suka taru a ƙarƙashin inuwar wata jam'iyya, suke ganin wai wannan jam'iyyar a ƙarƙashin ta mafita take. Ba shakka kowace jam'iyya tana da ina ta manufofin. Wata jam'iyyar za ka ga manufarta shine ciyar da ƙasa gaba, yayin da wata jam'iyyar ba wannan ce manufarta ba. Manufarta shine ya za a yi ta gurgunta ƙasa, ta gurgunta tattalin arziki. To amma duk da haka, nagartar shugaba ta fi muhimmanci sama da duba jam'iyya. Domin jam'iyyun da muke da su a Najeriya jam'iyyu ne da za mu iya cewa kowace jam'iyya tana ƙunshe da mutanen kirki da mutanen banza, kuma kowace jam'iyya ma iya cewa azzalumai, 'yan danniya su suka fi yawa a ƙarƙashin a cikin wannan jam'iyya. Amma nagartaccen mutum abu ne da kowa zai iya ba da shaida da cewa wane an san shi, ga halayensa, ga ɗabi'unsa. Amma jam'iyya, duk inda ka kai da yaban wata jam'iyya, dole tana ƙunshe da mutanen da ka yarda da su da waɗanda baka yarda da su ba. Sannan tana da wasu manufofi waɗanda ta iya yiwuwa in aka ce za a ci gaba da tafiya a kansu har alƙiyama ta tashi, ba za mu fita daga cikin mugun halin da muke ciki ba.